بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mun san muna cikin suratun Hajji, kuma yau muna 8 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Kuma mun san muna karatu a cikin suratul Hajji har muka zo wurin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa almulk.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Allah ya ce almulku yawma idin, wato ranan da in mutum ya mutu babu wani mulki sai mulkin Allah. Ko da mutum ya yi mulki a duniya to babu, ko da ya yi ilimi to babu. Ranan Allah shi adda komai. In attajiri ne to ranan shi adda komai, ko an ce yana da komai ma ba zai yadda ba. Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da zai ceci mutum a wannan rana sai imaninki, sai imaninka, sai imanina, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukan alkhairi, sai ayyukanki na nagartu, sai ayyukanki nagartattu. Shine zai amfane ki, zai amfani kanki, zai amfani za tashin kiyama. Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Muna magana har muka zo wurin Annabi Sulaimana ya tafi wata ƙasan island, amma ba za mu samu mu ƙarasa ba saboda airtime. Akwai kisosi da yawa a cikin wannan sura. Saboda haka yanzu aya na gaba da za mu ci gaba shine za mu je mun tadda wani kisa kuma sai mu buɗe. Kace wai me?
الملك يومئذ لله.
Ai mulki wato na Allah ne, in ji Allah.
يحكم بينهم.
Allah zai yi hukunci wato ranar kiyama.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Annabi Muhammad, suka yi aiki na gari kam.
في جنات النعيم.
Allah ya ce suna da wata irin aljanna, aljanna ta ni'ima.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, suka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yarda da Alƙur'anin da ya zo da shi a Maka, suka ƙi yarda da shi da sauran saukan Alƙur'ani wato a Madina. Wannan waɗannan duka annabawa da Allah yake ba da labari, wallazina kafaru, waɗanda suka ƙi Allah, wa kadzabu, kuma suka ƙaryata ayoyin Allah, bi ayatina, wato da ayoyin Allah, fa ula'ika, Allah ya ce waɗannan lahum azabun, suna da wani irin azaba, lahum azabun muhin, suna da wani irin azaba, azabar walakantarwa. Allah ya tsare mu daga azaba na wulakantarwa. A kiyama akwai azaba kala-kala. Wata wuta ne yake shiga ta bakinta, wata gashinta ne ake kamawa a ɗaure a yi ƙugiya kamar yadda ake yin alewa, tana juyawa. Ta yi ta yi tunanin gashin zai karye, lokacin ba zai karye ba. Ta yi tunanin gashin ta ɗan ƙanƙani ne, ba zai zube ba, zai zube, ba zai yi wannan, ba zai faru ba. A'a, zai faru.